Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara haɗuwa da ku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Dugunzuma, inda muka ce, ko da gama faɗin hakan sai Sarki Larbusa ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa wanda zai iya tarwatsa dakaru komai yawansu a filin yaƙi. Nan take Sarki Larbusa ya bayar da umarnin ai shirin yaƙi a dirfafi birnin Lurhaj, mutum 100 kacal ya bari a sansanin domin su bayar da tsaro ga matarsa da kuma bayin da aka kamo. Nan take Sarki Larbusa ya jagoranci dakarun yaƙi suka bar sansanin. Masu sauraronmu, mu karkato da hankalinmu, mu samu natsuwa, mu inganta kallonmu akan wannan al'amari. Ashe duk abin da ya faru yanzu a sansanin su Sarki Larbusa, jarumi Humairu da Hashlar na laɓe a cikin duhuwar bishiyoyi daga can nesa suna gani. Sai da su Sarki Larbusa suka yi nisa da tafiya suka ɓace, sannan su Humairu suka fito daga cikin saƙon da suka ɓuya, suka ƙare wa sansanin kallo, suka ga ragowar dakarun da aka bari sun kai su 100. Ko daga nan haka sai hankalin Humairu da na Hashlar ya dugunzuma, suka rasa dabarar da za su yi su shiga cikin sansanin, bare har su binciko inda aka tsare iyayensu mata da kuma masoyansu Sulaila. Cikin tsananin damuwa Hashlar ya dubi Humairu ya ƙara da cewa, ya kai abokina, yanzu ta yaya za mu iya afkawa cikin wannan sansani har mu ceto rayuwar iyayenmu da masoyanmu? Tun daga shi kimanin dakaru 100 ne ke zagaye da wajen. Idan muka ce za mu tare su gaba ɗaya, ba za mu iya halaka su ba, tunda mun jarraba yaƙi da su a baya mun gani. Da ƙyar da su ɗin goshi ma muka kashe irin su mutum uku. Ko da jan haka sai Humairu ya yi shiru yana mai sunkuyi da kansa ƙas, kuma ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ya ɗago kai ya duba Hashlar cikin murmushi ya ƙara da cewa, dabara ta faɗo mini, mu yi ƙoƙari mu shiga cikin sansanin cikin laɓiya da sumame, mu kashe mutum biyu kacal daga cikin masu tsaro waɗanda ke dab da farkon sansanin, sai mu cire tufafin jikinsa mu sanya. Sai dare ya yi sannan za mu koma cikin mutane, sun fi mu tsawo da kauri sosai. Ai ko da mun sanya irin tufafin jikinsu, suna ganin ƙanƙantar mu za su gane cewa mu ba nasu ba ne. Umairu ya ƙara da cewa, na san da haka, kada ka damu, akwai dabarar da zan yi mana. Ko da gama faɗin hakan sai Humairu ya sare wata sharɓeɓiyar wuƙa a jikinsa, sannan ya kwanta ƙas da rub da ciki, ya kama tafiya akan ciyawa kamar ƙadangare. Cikin hanzari shi ma Hashlar ya yi koyi da shi, haka dai Humairu da Hashlar suka ci gaba da tafiyar rub da ciki a cikin ciyawa har suka iso farkon sansanin inda waɗansu dakaru biyu ke tsaye suna ta kallon gabas da yamma, kudu da arewa, suna muzurai. Kuma sun dafe kubben takubbansu, jira kawai suke su ji motsi a wani wurin suka yi hari. Tsakanin su Humairu da waɗannan dakaru biyu bai wuce taku 3 ba. Kai in ba dan yanayin suturar da ke jikin su Humairu ya zo ɗaya da ta irin ciyawar da ke dajin ba, da lallai sai dakarun sun gansu. Ko kyakkyawan numfashi su Humairu suka yi, sai waɗannan dakaru sun ji.
Ko da Humairu ya ga sun kusanto dab da dakarun biyu, sai ya duba Hashlar ya yi masa inkiya. Nan take su biyun suka daka tsalle sama daga kwance tamkar 'yan birirrika, suka dira akan wuyan dakarun suka shaftare makogwaransu da wuƙaƙe. Take dakarun suka zube ƙasa matattu, sai suka janye gawarwakin na dakarun suka sake laɓewa a cikin duhuwar har sai da dare ya raba, sannan suka miƙe suka samu waɗansu dogayen itatuwa masu gwafa suka zura su a cikin wandunansu. Ya zamana cewa tafin kafarsu a kan gwafar itatuwan suke suna taka su, sai gashi sun ƙara tsawo, kai ka ce tabbas sun kasance samudawan irin dakarun Sarki Larbusa. A haka suka shiga cikin sansanin suka rinka yi wa dakarun kisan mummuke. A haka suka samu nasarar kashe kimanin dakaru 85, waɗanda suka rage mutum 15 ne kacal. Abin da ya sa su Humairu ba su samu damar kashe mutum 15 ɗin ba shine sun ware kansu, sun zauna a tsakiyar sansanin, sun kunna wuta, sun kewaye wutar, suna jin ɗumi, suna kira. Har su Humairu suka gama kashe dakarun 85 ɗin, waɗannan guda 15 ba su san abin da ke faruwa ba. Kuma shugaban dakarun wanda aka baiwa ajiyar sansanin a hannunsa yana cikin masu jin ɗumin. Bayan su Humairu sun samu nasarar kashe waɗannan dakaru, sai suka hango inda aka zuba 'yan uwansu mata a cikin wani ƙaton keji, duk an zuba musu sarƙoƙi a hannayensu da ƙafafunsu. Ga su a kwakwance suna ta faman share barci. Ya ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗayansu, amma sai ya ga babu budurwarsa Laila a cikinsu, sai mahaifiyarsa, mahaifiyar Hashilar, budurwar Hashilar da sauran iyayen abokanansu da kuma 'yan matan abokanan nasu. Al'amarin da ya yi matuƙar dugun zumar da hankalinsu kenan. Ya duba Hashilar cikin tsananin damuwa, ya ƙara da cewa, ya kai abokina, ka yi sani cewa idan muka ce sai mun ceci rayuwar gaba ɗayan matan nan, asirinmu ne zai tonu a halaka mu. Na duba gaba ɗayan matan da ke barci a cikin wancan keji, babu masoyiya ta Laila a cikinsu. Abin da nake so da kai shine ka lallaba cikin sanda, ka je ka buɗe kejin, ka kwance sarƙoƙin da suka ɗaure uwata da mahaifiyarka da kuma masoyiyarka Hulaiza, sannan ka tashe su daga barci ba tare da sauran 'yan uwansu sun ji ba. Ni kuma zan tafi neman ba su gan shi ba. Yana zuwa tantin da ke gaban waɗannan dakaru, ya leƙa cikinsa, sai ya hango masoyiyarsa Laila da matar Sarki Larbusa a zaune suna hira. Zulaiha ta dubi Laila tana mai cewa, ya ke wannan budurwa, ki sani cewa na ceci rayuwarki ne daga hannun mijina ba don komai ba sai domin ina kishin ya tara da wata ‘ya mace in ba ni ba. Tuni na gane nufinsa cewar so yake ya tara da ki. Na sani cewa ke da ‘yan uwanki duk kuna cikin baƙin ciki mara misaltuwa gami da tsananin fargaba da tashin hankali, domin an kashe dukkanin mazajenku, an ƙone ƙauyenku ƙurmus ya zama toka, kuma yanzu gashi kun zamo bayinmu, za ku ci gaba da yi mana bauta daga nan har izuwa ƙarshen rayuwarku. Zan iya kuɓutar da rayuwarki ke kaɗai, ki gudu daga wannan nahiya gaba ɗaya, amma sai idan za ki ɗaukar mini wani alkawari guda ɗaya. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Laila, ta dubi Zulaiha tana mai cewa, ke kuwa wannan irin alkawari ne haka kike so na ɗaukar miki? Zulaiha ta yi murmushi sannan ta ƙara da cewa, mijina sauran tsirarun ƙasashen da ke wannan nahiya zai zamo dodon maza a duniya, ya zama na cewa gaba ɗayan sauran nahiyoyi suna tsoronsa. A sannan ne duk abin da ya buƙata daga kowace nahiya dole ne a bashi don tsoron kada ya kai farmaki. A sannan ne mulkinsa da dukiyarsa za su bunƙasa ya kai babban matsayin da ya daɗe yana mafarkin kaiwa. Ya yi mana alkawarin cewar idan ya kai wannan matsayi zai bani shugabancin kasuwancin nahiyar gaba ɗaya, domin ni bani da burin da ya fi na zamo sarauniyar attajiran duniya a wannan zamani. A taƙaice ina son na tara dukiyar da babu mai yawanta. Bani da tabbacin mijina zai iya cika mini wannan alkawari. Ni kuwa a cikin zuciyata Na yanke hukuncin cewa idan har bai cika min wannan alkawari ba, sai na nakasta shi ya zama kamar mace cikin maza, kuma yana ji yana gani zan gaje karagar mulkinsa na yadda duk na so. Ba zan iya samun nasarar nakasta mijina ba ya rasa komai nasa face na mallaki jinin ɗan matar Sarki Aryan idan har ya cika shekara 18 a duniya. Na gano hakan ne a cikin binciken tsafin da na yi. Bukata ta da ke shi ne, bayan na tserar da rayuwarki, nan da cikar shekaru 18 ki samo mini jinin wannan yaro ki kawo min. Ko da mijina ya cika alkawarin da ke tsakaninmu, ba zan fasa ajiye jinin ba, don babu mamaki a gaba ya tashi alkawarin namu. Lokacin da Zulaiha ta zo nan a zancenta, sai Laila ta yi shiru tana tunani da nazari, domin ta san cewa abin da Zulaiha ke son ya yi daidai da cin amanar matar Sarki Aryan, wato ɗiban jinin ɗanta ba tare da ta sani ba. Kafin Laila ta gama tunani ta ce wani abu, sai kawai suka ga Humairu tsulum ya shigo cikin tantin, ya sa wa Zulaiha kaifin takobinsa a wuyanta, sannan ya ƙara da cewa, "Ba zan bar masoyiyata ta ɗauki irin wannan alkawari ba na cin amana." Cikin tsananin farin ciki da mamaki, Laila ta miƙe tsaye zumbur za ta taho wajen Humairu, sai Zulaiha ta daka mata tsawa ta tsai da ita, sannan ta juya ta dubi Humairu cikin murmushi ba tare da shakkar komai ba. Kawai sai danna taifin takobin tasa akan wuyanta, amma sai kaifin ya kasa yankata, al'amarin da ya yi matuƙar razana Humairu da Laila kenan. Zulaiha ta sake duban Humairu ta yi murmushi ta ƙara da cewa, "Ba za ka iya kashe ni ba, kuma yanzu idan na yi maka ihu, ragowar dakarun da ba ku kashe ba, kai da abokinka Hashlar za su rugo nan har su halaka ku. Idan har budurwarka ta ɗaukar mini wannan alkawari, yanzu lallai zan fitar da ku daga sansanin nan lafiya ba tare da dakaru sun gan ku ba. Ku nake sauraro, yaya kuka gani?" Ko da jan haka sai hankalin Humairu da na Laila ya dugunzuma, suka kama kallon juna kuma suka rasa abin da za su ce. Daga can sai Laila ta dubi Humairu ta ƙara da cewa, "Ya kai masoyina, kai sani cewa ba mu da wani sauran zaɓi face mu ɗauki wannan alkawari. In ba haka ba kuwa, ni da kai da Hashlar da iyayenku mata babu wanda zai tsira da rayuwarsa. Tabbas na san cewa abin da ya kawo ku kenan domin ku tserar da rayuwarmu." Ko da jin wannan batu sai jikin Humairu ya yi sanyi, ya dubi Laila ya ƙara da cewa, "Shi kenan, ki ɗaukar mata alkawari." Nan take Laila ta yi rantsuwa da darajar iyayenta cewar lallai bayan shekara 18 in dai tana raye za ta nemi Gimbiya Zulaiha a duk inda take ta kawo mata jinin ɗan Sarki Aryan. Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Zulaiha, ta dubi Humairu da Laila ta ƙara da cewa, "Ku saki jikinku, ku biyo ni a baya kawai." Ko da gama faɗin hakan sai Zulaiha ta miƙe tsaye ta fice daga cikin tantin cikin sauri. Humairu da Laila suka bi ta a baya. Ta gaban waɗannan dakaru 15 masu jin ɗumi su Zulaiha suka wuce, amma har Zulaiha ta kai su zuwa bayan sansanin inda suka tarar da dawakai guda biyu suna zuwa wajen. Sai ga Hashlar tare da mahaifiyarsa, mahaifiyar Humairu da kuma Hulaiza. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗora iyayensu mata akan doki ɗaya, ɗaya dokin kuma suka ɗora Laila da Hulaiza suka yi gaba. A sannan ne Humairu ya dubi Zulaiha, ya yi mata godiya, sannan ya daɗa tabbatar mata da cewa lallai masoyiyarsa Laila za ta zamo mai cika alkawarin da ke tsakaninsu. Nan take Humairu da Hashlar suka yi wa Zulaiha sallama suka juya suka falfala da matsanancin gudu. Kafin cikar wani lokaci mai tsawo tuni sun riski iyayensu da 'yan matan nasu da ke gudu bisa dawakai. A can ƙofar birnin Lurhaj kuwa tuni su Sarki Aryan sun gama shirin jiran isowar abokan gaba, wato su Sarki Larbusa. Amma su Sarki Larbusa ba su iso ba sai da rana ta take. Tun daga nesa ƙarar sawayen giwayensu ya tashi hankalin mutanen birnin Lurhaj.
Su kansu su Sarki Aryan da suka jeru a sahu-sahu a gaban ƙofar birnin sai da suka firgita, domin ƙasa ce ta kama rawa tamkar za ta dare duk abin da ke kanta ya rufta ciki. Sa'ad da rundunar su Sarki Larbusa ta matso kusa, suka yi arba da rundunar Sarki Aryan, suka ga su ma suna da yawan gaske, sai suka cika da murna domin sun san cewa yau takubbansu za su sha jini su more. Cikin tsananin ƙaguwa dakarun Sarki Larbusa suka kama zare makamansu tun gabannin a ba su umarni, suka fara ihu da kururuwa. Masu sauraronmu, mu lulluɓe su da hankulayenmu, mu sa musu dafin idanuwanmu. Shi kuwa Sarki Larbusa ya fara ƙyaƙyata dariyar mugunta, musamman da ya yi arba da Sarki Aryan ya ƙare masa kallo, ya ga girmansa bai wuce na ɗan tsako a gaban shirwa ba in aka danganta shi da nasa girman. Nan take Sarki Larbusa ya zare tasa takwabin ya zunguri giwar da yake kai, ta fita da gudu, ta tunkari Sarki Aryan a lokacin da sauran muƙarrabansa suka rufa masa baya, su ma a guje bisa giwayensu. Ko daga nan haka sai shi ma Sarki Aryan ya zaburi dokinsa kuma ya zare takwabinsa ya yi kan Sarki Larbusa tare da tasa rundunar suna biye da shi. Ko da rundunar biyu ta haɗu da tasu, aka rugunsume da azababben yaƙi. Ihun mazaje, rurin giwaye da haniniyar dawakai ta cika dodon kunne. Jini ya rinka fantsama da malala yana cakuɗuwa da ƙasa. Masu sauraronmu, mu ɗan huta kaɗan amma na 'yan sakunkuna, sannan mu miƙe mu kalli al'amarin su Humairu kuwa. Ko da suka shafe sa'a 3 suna tafiya, sai suka yada zango a bakin wata ƙorama domin su huta. To mu ma sai mu huta ai. A sannan ne mahaifiyar Humairu ta shiga ba su labarin wata sarauniya wacce wani almajiri ya shigo fadarta yana bara. To fa, take sarauniyar ta miƙe daga kan karagarta, ta zo wajen almajirin ta kama sandarsa ta riƙe, ta dube shi tana mai cewa, "Zan baka abinci ka cika ƙoshi yanzu, ya kai wannan tsoho, amma ba za ka iya biya na ba da komai, domin ni ba na buƙatar abinci ko dukiya." Ko da gama faɗin hakan sai sarauniyar Larbisa ta juya ta ja tsohon har zuwa cikin gidan sarautar. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, hatta mutanen gari da sauran masu faɗa aji, saboda ita dai Larbisa ba ta kasance mai tausayi da jin ƙan talakawa ba, kuma tana da tsananin rowa, ba ta bayar da abin hannunta face akan buƙatarta kawai. Lokacin da sarauniyar Larbisa ta kai wannan almajiri cikin babban falo na turakarta, wanda girmanta ya kai na wani gidan guda, sai tsohon nan ya zama cikakken ɗan ƙauye ya kama kalle-kalle, domin bai taɓa tsintar kansa a cikin waje mai ni'ima da daula ba irin wannan. Gaba ɗayan falon a shimfiɗe yake da wata irin darduma mai tsananin laushi, da zarar ka taka dardumar sai ka ji kamar za ka nutse a cikinta saboda laushi. Kujerun da ke zagaye da falon gaba ɗaya an yi su ne da zinare kuma sun kai kamar guda 201. A tsakiyar falon an ajiye wani ƙaton gunkin tsuntsun ɗawisu wanda aka yi shi da ƙarfen jauhar mai launin kore da rawaya, kuma an yi masa wata hikima. Ruwa na ta zuba ta cikin ɗawisun yana taruwa akan wani ƙaton faranti na lu'u-lu'u. Abin dai akwai ban sha'awa da ban al'ajab. A saman rufin falon kuwa waɗansu irin fitilu ne sama da guda 1000 waɗanda su ma da lu'u-lu'u aka yi su, sai sheƙi da walwali suke. Baya ga wannan, wani irin ƙamshi na tashi a cikin falon wanda mutum bai san ko daga ina yake fitowa ba. Duk inda almajirin ya duba a cikin falon sai ya ga kuyangi ne tsala-tsala suna ta hidimar goge-goge da gyare-gyare. Tabbas wannan wuri ya cika aljannar duniya. Ko da suka iso tsakiyar falon, sai Larbisa ta duba almajirin ta ƙara da cewa ya zauna bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. Almajirin Ya dubi kujerar, sai ta yi masa kwarjini ainun. Ya ga cewa shi dai bai kasance basarake ba, ina shi ina zama akan irin wannan kujera. Kawai sai ya zauna a ƙasar dirshan bisa wannan darduma mai taushi. Ko daga nan haka sai Sarauniya Larbisa da kuyanginta suka bushe da dariya, domin ba su taɓa ganin wanda ya yi wannan ƙauyancin ba. Sarauniya Larbisa ta dubi shugabar kuyanginta, wacce ake kira da suna Hulera, tana mai cewa da ita, "A ji a kawo baƙona duk irin kalar abincin da yake gidan nan." Hulera ta ƙara da cewa, "An gama, ya shugabata." Nan take Hulera ta juya ta fice daga cikin falon. To masu sauraronmu, duka-duka anan za mu huta cikin wannan littafi na Dugun Zuma a cikin wannan shiri na Fagen Fama a tashar White Blood. Ga masu buƙatar turo da saƙon karta kwana, wato za ku iya neman mu akan wannan namba kamar haka: 09028244111, ko kuma ku rubuta saƙonku a ƙarƙashin wannan shiri na Fagen Fama. Sunana Adam Zanna Ɗiso, nake cewa ma'asalam.